تمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai. Kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimakawa musulmi da musulunci da ni'iman da musu. Maluma, sarakuna, attajirai, wa kuma almajirai da sauran musulmi bayin Allah. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Sannan Allah nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allah ya kawo wannan lokaci mai albarka a wuri maɗaukaki, wato masallaci, ranar Talata wacce ta yi daidai da 25 ga watan 2, wato watan Safar, bayan hijira shekara 1415, wanda ya daidai da 2 ga watan 8, miladiyya Annabi Isa alaihi salam 1994. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala abin da za mu karanta da kuskure gafarta mana. Wanda za mu dace a wurin karanta shi ba mu ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Na farko dai albishir ga musulmi, musamman mu'mini. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce, "Ajaban lil mu'min, kullu amruhu khairun." Manzo alaihi salatu wassalam ya ce, abin sha'awa ga mu'mini, abin farin ciki da natsuwa ga mu'mini, domin al'amarinsa ta rayuwa gaba ɗaya alkhairi ne. Idza asabahu khairun shakara. In Allah ya kaddara masa ya samu alkhairi, shi ya gode wa Allah ya murna ya ji daɗi. Wa in asabahu sharrun sabara. In ko Allah ya jarabce shi da wani abu mara daɗi, ya yi haƙuri kuma saka masa. Har kenan in mutum mumini ne, rayuwarsa gaba ɗaya alkhairi ne. In ya samu ya gode, ya samu lada. In ya rasa ya haƙura, ya dogara ga Allah, ya samu lada. Sai Allah tabaraka ta'ala ce, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus was-samarat wa bashshir as-sabirin. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allahumma ij'alna minhum." Tabaraka ta'ala ce za mu jarabce ku da wani abu. Tunda shay'in nan ya zo da nakira, komai ya shiga. Hatta halin da muka samu kanmu a yau ya shiga. Rashin abin hawa ma wahala ce, wani abu ne. Tsadan abin hawa ma in akwai wahala ne. Tsadan mai ko kerosene, komai duk dai gashi. Allah ce za mu jarabce ku da wani abu. Na farko sai ce tsoro. Tabaraka ta'ala ce za mu jarabce ku da tsoro. Sannan za mu jarabce ku da yunwa. Tsadan abin abincin ma ko tsadan kayan abincin kansa yunwa ce. Sannan Allah ce za mu jarabce ku da tawayan dukiya, kamar halin da muka samu kanmu a yau, wanda wasu mu'minai bayin Allah sun yi hasara sanadiyan wa'annan shaidanu. Domin wani a wurin aiki ma babu dama halarta wurin aiki, ko kuma ya je aiki ma babu abin da zai gudana, ko kuma yana da ma'aikata wadda ba za su iya halarta wurin aikin ba, wanda kuma in aka daina aikin ko kuma aka samu gibi a aikin a kwana ɗaya za a samu asara. Kaga wannan tawayar dukiya ce. Sannan Allah tabaraka ta'ala ce za mu jarabce Ku da tawayan rayuka, mace-mace. Sannan Allah ce za mu jarabce ku da tawayan kayan abinci, wato ɗiyan itace. Bayan su ne abubuwan da ake rayuwa da su. Allah ce wanda aka jarabce su ko kuma aka jarabce shi da waɗannan abubuwa ko wasu daga ciki, ya haƙura ya dogara ga Allah, Allah ce a masa bushara da aljanna. Wanda suka yi haƙuri akan abin da Allah ya jarabce su da shi, ba su yi jamfi ba, ba su yi fushi ba, sun san babu wanda zai cutar da su sai in Allah ya yarda. Shi sa in ma an cutar da su ba da hakkin su ba, Allah zai saka musu. Sai suka yi haƙuri akan wannan, to Allah ce a musu bishara da aljanna. Allah ce su ne waɗanda idza asabatuhum musibatu, in wata musiba ta same su ko kankanuwa ko babba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar istirja'i ana buƙatar musulmi ya faɗe ta duk lokacin da shiga wani hali mara daɗi, ko min kankantar abin, ko fita kai kasa bus stop, ka kai awa 1 ba mota, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daidai ne. Ko kana tsammanin kuɗin mota ₦5 ne, ka je bus stop sai ka ce kuɗin mota ₦20, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in ji Allah. Musiba ce. Ka aiki ɗanka ko ƴarka a je a so kirisin, ka ba da ₦50, sai ka ce ma 200 ne galan, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Misali. Tabaraka ta'ala ce su ne duk abin da ya faru, abin da ya shafi rayuwarsu gaba ɗaya, in mara daɗi ne, to ba ga kowa suke komawa ba, sai su koma ga Allah da halicce su. Tabaraka ta'ala ce masu wannan dabi'a, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. To wa'annan masu wannan siffofi, to fa suna samun addu'o'i daga ubangijinsu. Mala'iku suna musu addu'o'i daga sama, Allah kuma na karɓar wannan addu'o'i. Sannan suna samun rahaman ubangijinsu. Wannan ababen Allah zai kawo musu da shi wani lokacin kuma shi kenan a koma yadda ake. Wa ulaika humul muhtadun. Allah ce wa'annan su ne shiryayyu masu hankali, waɗanda shaitan ba zai iya kawar da su daga imani ko tawakkali ga Allah ba. Allah ka samu na ciki. A muka dubi rayuwar ta yau, wato abubuwa guda uku ne suka jawo ma musulmi, har da ma wasu wanda ba musulmi ba, wato wani matsayi, wato soyayya da kiyayya da jahilci. To wannan abubuwa guda uku, kowanne ɗaya daga ciki na kai mutum wuta. Guda biyu kuma kowanne daga ciki na kai mutum aljanna in yayi yadda Allah ya ce. Na ukun kan ko ta yaya wuta mutum zai je. In mutum ya so wanda Allah bai ce ya so shi ba, yana son shi ne kawai don yana yaren su ɗaya, ko don yana ɗan uwansa, ko don yana amininsa, ko yana samun alkhairi a wurinsa. Shi yasa in yayi daidai yana son shi, in ma yayi ba daidai ba yana son shi. To wannan soyayya ta zuwa wuta. Kuma ga dalili, Allah tabaraka ta'ala ce, al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah tabaraka ta'ala ya ce, masoyan juna a duniya, soyayya ta yadda na ambata a can baya, ba don Allah ba, kuma ba don gaskiya ba, ba don taimakon musulunci ba. To Allah madaukakin sarki ce ran tashin kiyama makiyan juna ne. Duniya za ka gansu kud da kud, komi tare, amma lahira ka ji wani na tsine ma wancan, wancan na tsine.
Jahilci da talauci, tsakanin kafirci da talauci. Kuma ya ce babu katanga tsakanin jahilci da kafirci. Kaga tare suke kenan. Isa jahili yana iya zama wa kafiri, kuma yana ta sallah cikin musulmi, yana ta azumi, yana ta zakka, ana aikin hajji da shi, amma tuni kafiri ne. Dan mai dan jahili ne, bai sani ba. Isa shi ala ayi halin jahili bai da uzuri a lahira wanda zai kawo Allah cewa bai sani ba ne yasa bai yi ba, ko kuma ai bai san ba kyau ba ne yasa yayi. Yasa wajibi ne mu tashi tsaye mu yaki jahilci. To wannan abubuwan nan guda uku da suka kawo duniya gaba ɗayanta a yau, halin da muka samu kanmu a ciki, to bari mu da wata aya guda a cikin Alƙur'ani mu magana kanta. Shin ya ake son mutum, ko kuma shi kenan kowa a iya son shi? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك منهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا. أعاذنا الله وأجارنا. Allah madaukakin sarki ya ce, ya Rasulullahi, al-khitab bi Muhammad, al-murad bi ummatihi. Da'ima in kaji aya ta ambaci annabi, Allah na magana da shi, to mu ake karantarwa. Shi mu saurara mu ji da kyau domin mu yi aiki da shi. Dama shi abokin magana tuni mai yin abin da Allah umarce shi, tuni mai barin abin da Allah hane shi, ba ja da baya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ka yi haƙuri ka jurewa kanka, ka zauna tare da masu bauta wa Allah safiya da maraice. Wato Allah umarci manzo alaihi salatu wassalam ya haɗa kan musulmi kenan, ya zama da'ima yana tare da musulmi, domin girman musulmi da mutuncin musulmi ya zama yana rayuwa a cikin musulmi mahma kana. In dai musulmin ne kuma sun san addinin su, to babu mai mutunci, mai martaba, mai kwarjini, abin soyuwa gare su shi musulmi dan uwansu, mai hulɗa da su, mai cuɗanya da su a addinance. Ta za ka fahimci addini, ko da mutum ya fi Karuna kuɗi, in ba ya harka da musulmi, a wurin musulmi mutumin banza ne, ko da kowa kuɗi a duniya, domin ba da mutunci. Haka ne ko a wurin musulmi, in mutum mai mulki ne, yani ko sarkin mutane ne, amma shaka waye gari bai damu da addini ba, ba ya halarta wuraren addini, hatta sallah ma ba za a gan shi a wurin sallan jam'i ba da sauran wuraren ayyukan Islama. To kaga duk musulmin ƙwarai ya san wanda ba mutumin kirki ba ne. Haka ko da malami ne, ko da ilimin zafi na koma waye dai, in ya zama baya hulɗa da musulmi, baya tare da musulmi a wurin ayyuka, to a wurin musulmin ƙwarai shi ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. Da za aka umarci manzo alaihi salatu wasalam da juriya tattare da musulmi, ko da daɗi ko ba daɗi dai, domin ka tarayya da jama'a kan shi haƙuri. Akwai mai hankali, akwai mai mara hankali, akwai mai haƙuri, akwai mai fushi, ga su nan dai. To kuma musulunci ya umarce mu da mu zauna tare kuma mu taya juna nasiha. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa manzo alaihi salatu wassalam ya kure wa kansa tare da waɗanda suka bauta wa ubangijin safiya da maraice, su ne abokan tafiyansa kuma su ne yan uwansa, ko da ko talakawa ne. Sannan tabaraka wa ta'ala ya ce dalili ko don suna neman yardan ubangijin su ne. Da mutum da kaga ya tsaya kan addini tsawo da kafa, babu abin da yake buƙata sai ya gamu da ubangijin sa lafiya. Shi a dalili. Kaga mutum na sallah kan lokaci baya fashi, da an kira sallah za ka gan shi a masallaci, to ba komai yake buƙata ba, ba so yake a biya shi ba, yana buƙatar aljanna ne. Da mutumin da kaga watan azumi ya kwatanta yadda aka ce ai azumi gwargwadon iyawansa, to fa yana yi ne dan Allah, dan Allah ba shi aljanna. Don mutumin da kaga yana ba da zakka yadda Allah ce ba da ita, to fa yana bayarwa ne don aljanna. Haka ma wanda kaga aikin haji ya yi don aljanna da sauran ayyukan addini gaba ɗaya. Allah ce suna bauta wa ubangijinsu safiya da maraice don neman yardansa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce kada annabi ya kai kansa, yani kada ya waiwaya ya kalli abin da aka wadata su Mu yaushe ma zai bi wani wanda yake kafiri ko kuma mai son zuciya ko kuma da ba da imani ko wanda ba son addini? Yana da wahala. Kaga mu Allah ke nufi ya karantar da mu. Allah ce dukkan musulmi mai hankali mai imani to kada ya bi ko kuma kada ya da'a kuma kada ya soyayya. Allah ce ga mutumin da muka rufe zuciyarsa, muka rufe zuciyarsa ga karɓan gaskiya, aka rufe zuciyarsa ya kasa gane Qur'ani, aka rufe zuciyarsa ya kasa gane imani, ko da yana cikin masallata. Man aghfalna qalbahu, Allah ya ce kowane ne, duk mutumin da son duniya ko kuma son wani matsayi a duniya ya lulluɓe masa ido, har ya kasa gane kaddara, ya kasa gane matsayin Allah, ya kasa gane matsayinsa shi, ya kasa gane cewa bai iya wa kansa abin da Allah bai masa ba, ya kasa gane cewa ba wanda isa ya kauda abin da Allah kaddara masa, wannan babu wanda ya wuce shi a wurin kauda kai ga Alqur'ani. Kaga Allah ce kada ka bi shi, kada ka masa da'a, kada ka so shi. Kaga nan Allah yana magana da kowane irin mutum ne a duniya, kowane irin musulmi ya shigo a nan. Kaga nan ba maganar kabila kenan. Sannan mutumin da aka ce kada ka masa da'an nan, kowane irin mutum kuma ya shigo, ba ce banda wani ba, ko da mahaifi ne kuwa, ai masa da'a irin ta uba. Dama ka Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma, fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ka gani, wattabi sabila man anaba ilayya. Iyaye kenan, uwa da uba, wanda suke da haƙƙi mai girma akan ɗansu, wanda in ba da kafirci ko ga sabon Allah ba, duk abin da suka ce kai musu dole kai musu. To Allah ce ba a bin su wurin karkata in an bar gaskiya. In aka ja mutum zuwa ga sabon Allah ko bauta wani Allah, ko da iyaye ne, Allah ce kada ka yarda. Amma zamantakewa na duniya ka bi su matsayin iyaye, ka kyautata musu. Amma da'iman rayuwanka ta koma gurin masu bautawa Allah, musulmin ƙwarai. To kaga nan Allah ce kada ka bi duk mutumin da Allah rufe zuciyarsa ga barin gaskiya, an zikirna an Qur'an. Duk mutumin da yake yarda da Alqur'ani, shi za mu ga Allah sallallahu alaihi wasallam ce man lam yastaghni bil Qur'an falaysa minna. Wanda baya wadatuwa da Alqur'ani, to wannan ya fita sahun mu'minai. In dai Qur'ani ba zai ishi mutum rayuwarsa gaba ɗaya ba, ko me aka karanta Alqur'ani ba zai amince ba, to wannan baya cikin musulmi ko da yana sallah, ji manzo alaihi salatu wasallam. Idan Allah ce to kai kuma mai hankali mai basira, da kai ake a nan. Duk mutumin da ka fahimci rayuwarsa son zuciya yake bi, Allah madaukakin sarki ce kada ka masa da'a, kada ka so shi. To kaga a mun tarbiyyantu da tarbiyya islamiyya, dukkan musulmi gaba ɗaya, kaga kowa san wanda zai zaba kenan, kowa kuma san wanda zaka yi wa da'a, ka kuma san wanda zaka so, ka kuma san wanda zaka yi fada a kansa, ka kuma san don me zaka yi. Inda mun tarbiyyantu, kaga nan ba maganar kabilanci, wani ba dan uwana ba ne, wani ba dan garinmu ba ne, wani ba dan kabilanmu ba ne, kaga babu a nan. Ana magana ne akan duk mutum da bai bi gaskiya ba, da kabilansa da kabila na da kabilan ga duk mu bashi, mu kaurace masa, in ji Allah tabaraka ta'ala. Sannan duk mutumin da ya bi gaskiya, kowace irin kabila ce, shar'iyya, da ni da kai da kowa, Allah ce mu bi shi ko daga ina yake. Kaga ashe rashin tarbiyya ta islamiyya, rashin fahimtar addini shi kama wannan matsayi da kowa nasa yake so, ko da ba na ƙwarai ba ne. To kaga ya zama tilas kenan mu dawo karantarwar Alqur'ani, dukkan mu musulmi gaba ɗaya, don mu haɗa kanmu. Allah ce dalili wannan mutumin da aka rufe zuciyarsa ya kau da kai ga barin gaskiya, wattaba hawahu, ya bi son zuciyarsa kawai, abin da ransa ke so zai yi, kowane iri ne, amma da kyau amma ba kyau. Wa kana amruhu furta, yani israfan aw ilhadan aw tabziran. Allah ce al'amarinsa, rayuwarsa gaba ɗaya shi ta zama barna, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Domin mutum ya bi son zuciya, shi ga rayuwarsa gaba ɗaya ta zama barna. Domin inna nafsa la amaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. Domin ita zuciya kullum ƙoƙari take ta karkatar da abokinta zuwa ga sabon Allah. Allah ce wannan mutumin al'amarinsa zama barna. Kuma ta aya Allah ce yake innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. To kaga da muna tarbiyyantuwa da tarbiyyar Qur'ani, yadda Qur'ani ya tsara mana rayuwa, kowa san abokinsa. Allah tabaraka ta'ala ce mubazzirai yan uwan shaidanu ne, inji Allah tabaraka ta'ala. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Duk an ce mubazzir, tabzir shine mutum ya ciyar da kuɗi ga abin da ba zai amfane shi ba, ba zai amfani waninsa ba, ba zai amfani addininsa ba. Ko Kowace irin ciyarwa ce sunan tabzir. In mutum ya ɗauki kuɗi ya sayi giya ko bai sha, tabziri ne. In mutum ya ɗauki kuɗi ya baiwa karuwa ko da bai neman ta da zina, tabziri ne. In mutum ya taimaka wa mashayin giya ko da da tuwon loma ne, tabziri ne. In mutum ya taimaka wa maroki da kuɗi, tabziri ne. Mutumin da yake mugun mutum ne, kowa san shi barawo ne ko lalatacce ne ko kuma dan fashi ne, in mutum ya bashi kuɗi, tabziri ne. In mutum ya kira fati a zo a yi rawa a sha giya a yi wasu abubuwa, tabziri ne. In mutum ya abinci a gida da yawa ya ci, ragowa ya je zubar, tabziri ne. Wa halu majarra. In mutum ya ba 'yan ƙwallo kuɗi, tabziri ne. In mutum ya ba mawaka kuɗi, tabziri ne. In mutum ya ba 'yan dambe da sauransu. Allah ce innal mubazzirina, masu tabziri, masu zubda kudade ta hanyar banza, ta hanyar da babu lada, Allah ce yan uwan shaidanu ne. In baka san kanin shaidan ba, in akwai mubazzari a unguwanku, kanin shaidan ne, in ji Allah, ba ni na faɗa ba, a suratul Isra'i. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Me ba karuwai ko maroka kuɗi, ko da gidan ku ɗaya ne, ba shi ka je ka tsaya kana ta yawon neman ina ɗan uwan shaidan ba, gashi, in ji Allah. Mai ɗaukar miliyoyi ko dubunni ya bai an ƙwallo, in baka san kanin shaidan ba, in ji Allah, gashi. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura. Kaga natija ko? Shi shaidan kuwa dama kafiri ne, ya kafirce wa ubangijinsa. Yasa abin da Allah bai so kawai shi zai yi. Duk abin da ga Allah na so dama bai yi, bai cewa a yi. Amma duk abin da Allah hana, to shi zai yi kuma ya umarni mutane su yi. Kashi sa mubazziri ba zai taimaka wa addini ba, sai dai taimaka wa shaidan da yan uwan shaidan. Kuma ga wannan Allah ce al'amarinsa barna ce, wa kana amruhu furta. Rayuwarsa gaba ɗaya ta zama barna. Bin son zuciya da duniya ya sa mutum ya makance, bai san Allah ba, ba a masa magiya da Allah. Alhalin Allah ta yi, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Allah da kansa sai mu ji tsoron fashi Allah da ake mana magiya da sunansa. Domin duk mai imani, in an ce wani dan Allah, in dai ba sabon Allah ba ne, to wallahi zai bari. In an ce wani dan Allah, in dai abin alheri ne, to wallahi zai yi, in yana iko, in yana iyawa. Da Allah ce to yadda Allah ke da girma a zukatan masu imani, to mu ji tsoron sa mu da ake mana magiya da Allah. Babu wanda za masa magiya da Allah ya amince illa mu'minun, sai mu'mini. Shi Allah ce duk mutumin da bi son zuciyarsa, ko da yana sallah, ko da ya gina masallatai, ya gina makarantu, ya je aikin haji, ko me yayi, amruhu kana furta. Allah ce al'amarin sa ya zama barna gaba ɗaya. Muka dubi halin da muka samu kanmu a yau, mutum ne zai je kuɗi masu yawa ya baiwa 'yan iska wasu tada hankalin kasa da mutane, kuma Allah kuma a samu wasu mutane masu goyon bayansa. Don Allah mu dubi irin wannan tashi rashin hankali. Wallahi ko kaza ka sa aka kashe digangan, in Allah ga dama sai baka a wuta a manta da kai. Wata mace magenta ne ta kulle ta a cikin daki, ta manta bata ba ta abinci ba. A wani rawa aka ce digangan ne, wai magen ta mata laifi ne, ta kulle ta a daki wajen ta mata azaba, magen ta mutu. Annabi ce aka mata azaba da wuta, aka kai ta jahannama. Uzibat almar'a fi hirra sajnataha hatta mata. Annabi ce an yi wa wata mata azaba da wutan jahannama domin ta kulle mage har ta mutu da yunwa. Mage. Zatar ran da aka fitar da gangan, ko kaza ka kashe ba za ka ci ba, ka kashe kawai a banza. Wallahi in Allah ga dama sai ka shekara 100 kana sallah, Allah kai ka wuta. To mu dubi rayuwar mu a yau. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce, man a'ana ala qatl mu'minin jaa yawm al-qiyamah maktubun bayna aynayhi. Afwan, na bar wata kalma. Man a'ana ala qatl mu'minin walau bi shatr kalma, walau bi shatr kalima, jaa yawm al-qiyamah maktubun bayna aynayhi, hadha ayisun min rahmatillah. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce duk mutumin da ya taimaka wurin mutuwar mu'mini, ya taimaka wurin a kashe mu'mini, ko da da rabin kalma ne, wallahi ko da da rabin kalma ne, manzo alaihi salatu wasallam ya ce ran tashin kiyama zai zo an rubuta a goshinsa, dama wannan ba shi ba rahman Allah. Walau bi shatr kalma, ko da da rabin kalma ce, ba dukan kalma ba. Kalma ka ce zo ko kuma tafi, sai ka ce ta, ta ɗin nan tana nuni da wata kalma wanda za ta taimaka a wurin kashe mutum, masalan shatr kalma kenan. Ja'a yawm al-qiyama maktubun hadha ayisu min rahmatillah.
Ta siyasa, mutum nawa ne suka rasa rayukansu akan waɗannan wanda ba su ci ba su gani ba? To shi wanda ya zama sanadi fa. A fitnatun na'imatun la'ana Allahu man ayqazaha. Fitina tana kwanci tana bacci, sai an taso ta taso cikin mutane. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya taso fitina cikin al'umma, Allah tsine masa. Wanda ga tsine masa, in ba ƙoƙari ya tuba, in akwai haƙoƙi masu haƙoƙi ya maida musu ba, ya mutu bai shiga aljanna. Ab'adahu Allahu an rahmatihi kenan. In an ce Allah tsine ma wani, Allah ya nisanta shi ga rahamansa, ba shi ba rahaman Allah. To muka dubi wannan hali da muke ciki a yau, da wannan rashin hankali ya kwashi wasu, har da wasu masallata masu ambatan kansu musulmi. Yau ba zuwa aiki, a yaki kada a je aiki sati ɗaya, a zauna gida ana ta ihu. Kuma wasu suke ɗaukan kudade, masu ɗaukan kudaden na har da wasu sunansu musulmi suna sallah, wai su ba 'yan iska kuɗi su tada hankalin mutane da kasa a rasa zaman lafiya. To don Allah, in mutum na da hankali, ire-iren wannan mutane abin so ne? Ko da wanka ne, ai bai kamata ka bi shi ba, in ji Allah. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina mahma kana. Kowaye in dai mutum ne wanda yake ba son gaskiya shi barna, ba ka ba shi in kunta aqilan, amma bi shart in kana da hankali. Ka gani, muka dubi wannan abubuwa da idon basira, muka dubi rayuwarmu, to in ba mun karanta da wasu babobi na hikimomi a addinance ba, shi mutum ya fada halaka bai sani ba. Da muna cikin baina baina, muna cikin haɗari musamman. Haɗari muke da ciki shine wanda kabilanci ya haɗu da addini, yana da wuyan tamyizi ko kabilanci ne haɗu da addini. Kaga kabilanci ko ba a yarda a yi fada don kabilanci ba a addini. Wanda ya fada don kabilanci, qatil wal maqtul fi nar. Da wanda ya kashe da wanda aka kashe ɗan wuta ne. To muka dubi siyasun ƙasashen ga namu, muka duba da idon basira, to muna cikin haɗari. Domin rashin tarbiyya islamiyya ta sa kabilanci ya kau da addini a gurin wasu. Shi sa kabilanci shi ya koma mazaunin addini a wurin waɗanda ba san addini ba. Shi sa shi kabilar ta fiye masa addininsa. Shi sa sai ɗan uwansa na kabila ya fiye masa ɗan uwansa musulmi. Shi sa zai iya shi musulmin da ɗan uwansa kabilarsa kenan kafiri su tattaru zo su yaki musulmi ɗan uwansa. Haɗarin da muka samu kanmu a ciki kenan a yau. Muka koma muka leko wasu hadisan manzo alaihi salatu wasalam, za mu ga yayi daidai ƙwarai da wannan rayuwa tamu. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, satakunu fitnatun wa ahdathun wa furqatun wa ikhtilafun. Satakunu ahdathun wa fitnatun wa furqatun wa ikhtilafun. Man istata'a minkum an yakuna maqtul la qatil falyaf'al. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, in tafiya ta yi tafiya, za ku samu kanku a wani hali ku musulmi, wasu abubuwa sabbi za su faru a rayuwar ku musulmi wanda a rayuwar sahabai bai faru ba. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce za a samu fitintinu za su afku a tsakaninku ku musulmi wanda ba su afku ba a wancan karni. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce za a samu rarrabuwa ko a kabilance ko a kasashe ko a jiha wanda bai faru ba a wancan al'ummatai. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce za a samu saɓani mai yawa wanda har sabanin nan zai kai ga yaƙe-yaƙe. To manzo alaihi salatu wasalam ya ce in za ka iya yin ƙoƙarin ka zamo cikin waɗanda za a kashe ba kai za ka kashe ba, to ka yi ƙoƙari kai haka. In istata'ta an takuna al-maqtul la qatil faf'al. In za ka iya yin ƙoƙari ka zamo kai za a kashe amma ba kai za ka kashe ba, ya'ani in za ka iya yin ƙoƙari in dai musulmi zai kashe ka, to ka bar shi ya kashe ka, ya fi a ce kai ne ka kashe musulmi. In ji manzo alaihi salatu wasalam. Muka dubi wannan hadisi da Ibn Basira, kaga yanzu gaba ɗaya a kabilance muke magana. Shi mu manta a cikin Hausawan mu akwai Hausa, akwai musulmi, a cikin Yarbawa ma akwai musulmi. Za mu magana shi mu ce Yarbawa, masalan wasu mu haka suke cewa. To mun ce Yarbawa wannan ta ummul kafir wa mu'minun, za ta hada kafiri da mu'mini. To mu da muka fahimci addini gwargwadon hali, mu muke da aiki. Muka dubi wannan hadisi, abin da ake nufi a nan, to shin yanzu ya za a ɗauki wannan maganganun kamar da suke ɗaukar abin shi wannan magana abubuwan da ke faruwa na addini ne ko kuma na kabila ne? Kaga asali za a ce ta siyasa ce, amma ainihin abin da aka sashi Ƙoƙarin kore kabilanci a addini. Domin matsawar akwai kabilanci, to fa da wuya musulmi su zauna lafiya. Shi yasa Manzo alaihi salatu wasallam ya ce za mu waye gari mu samu kanmu a irin wannan hali. To kaga in an tashi, mu akan gane mala Allah musulmin mu da wuri, amma su da wuya a gane musulmin su da kafirin su wurin al'ada da sutura wani lokaci. To kai kawai misali masalan shi aka samu wani bari bai shi zo kashe ni Bahaushe, shi kenan sai ka baka tashi ka je ka kama bari ka kashe, kana jin zai yiwu ka tsira ga Allah? Ba za ka tsira ba. Wannan shine abin da ya kamata a lura da shi. Amma akwai abin da zai zama labudda, baka san kowa ya ba, an kama hari, to an ce ka kare kanka. Kaga ya sha bamban da tunda an kashe nawa, ni ma bari in je kashe kowa na samu. Na son ka fahimci abin da kyau, don akwai tamyizi a nan. Kana zaune shi mutum ya zo ma zai zo kashe ka, amma don kabilanci, amma don addini, baka sani ba musulmi ne ko kafiri ne. Kaga wannan dole ne ka tashi ka kare kanka. In ka kashe shi ka yi ibada, in ya kashe ka kai shahada, ko musulmi ne ko kafiri ne masalan. Domin shi abin da ya kawo shi ba addini ba ne, kabilanci ya kawo shi misali, shi za ka kashe dan wasu musulmi, kaga ne ya zama kafiri. Don Manzo alaihi salatu wasallam ce yi sibabul mu'minul fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, ka zagi musulmi kowane iri ne fasikanci ne, yaƙan musulmi ko kashe shi kuwa annabi ce kafirci ne. Amma ka ce a wata unguwa an kashe Hausawa mutum biyu, sai to mu nan mu tashi mu kashe Yarbawan da suke unguwan mu, kana jin a musulunci za ba mu nan dama? Ba yiwuwa. To wannan irin sa ne Manzo alaihi salatu wasallam ya ce in ka samu kanka a ciki, ko in kuka samu kanku a wannan hali, in za ka iya zamowa cikin wanda za a kashe, to ka zamo, kada ka zamo cikin wanda za su kashe. Domin ka kashe musulmi ka shiga uku. Ko me ya kawo wannan? Manzo alaihi salatu wasallam ya ce satakunu usratun wa umurun tunkirunaha. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce in tafiya ta tafiya za a samu jagoranci, shugabanci ya lalace, shugabanni su zama azzalimai marasa adalci, masu fada da addini, masu fada da bayin Allah, abubuwa dai ga su dai na mara kan gado. Manzo alaihi salatu wasallam ce da su kasance ku talakawa da ku fahimci addini za ku gano waɗannan illolin nan tattare da sarakunan ku. To shi sahabin ya tambayi Manzo alaihi salatu wasallam, qalu fama ta'muruna ya Rasulullah? To menene za ka umurce mu? Shin wata shawara ce ko wata nasiha ce za a yi mana in mun samu kanmu a wannan hali, shin ya za mu yi? Qal, sai Manzo alaihi salatu wasallam ya ce tu'adduna haqqa allazi alaikum wa tas'aluna Allah allazi lakum. Kaji hikima ta Annabi alaihi salatu wasalam, tu'adduna haqqa allazi alaikum. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce duk lokacin da shugaba ya zamo shugaba azzalimi kangararre, kuma shugaban ne wanda fi ƙarfin ku ne, don shugabanni kashi biyu ne. Akwai shugaban da ya fi ƙarfin mu, akwai wanda bai fi ƙarfin mu ba. Yanzu kamar limami nan shugaban mu ne, gaba da duk musulmin da ke unguwan nan liman shugabansa ne, amma bai fi ƙarfin mu ba, wa iyazu billah. In liman ya kuskure, sai mu ce malam ka dawo ka zama mamu. Za a yi rigima? Ba damuwa, za mu iya cewa za a dawo ya zama mamu. Yanzu chairman ɗin nan namu musulmi ne, in mun ga ba daidai tare da shi sai mu ce chairman dawo ka zama cikin dan kwamiti mu zabi sabon shugaba. Akwai fada? Babu. To yanzu mun ji shi aka waye gari shi gwamna na Lagos State sai abin da ba kyau ma iya tube shi. Misali muna iya cire shi. In mun tashi mu cire shi ba fitina za mu jawo ba, ƙarshe ma a yi ba da wasu mu ba. Haka ne? Isa Manzo alaihi salatu wasallam ce lokacin da ku samu kanku a wasu hali na shugabanni marasa adalci, kangararru, jairai, azzalimai, Manzo alaihi salatu wasallam ce ku ku ƙoƙarin ba da haƙoƙin da ke kanku, ku zauna matsayin ku na musulmi, ba tashi hankali, ba fada, ba komai, ku bi Allah, ku bauta wa Allah, ku tsaya matsayin ku na musulmi, ku yi haƙuri, amma ku roki Allah ya ba ku haƙƙin ku, ji Annabi. Wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah haƙoƙin naku da suka danne nan da suka hana ku, wallahi Allah sai ba ku. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. To shin kai baka tunani in ko ba don Allah muke roka ya ba mu namu ba, da wasu shugabanninmu ne kai ka ci abinci a gidanka? Kai ka sa riga kake tsammani? Kokari mutum yake samu wani matsayi ya haye dukiyar mutum 500 ya zauna, ya haye kuɗin miliyan 2 ya hau. To dan Allah, wanda aka bashi miliyan 10, shi ya saci miliyan 6 a ciki, kuma ku mutane da miliyan 10 ɗin da kyar zai wadatar da ku. Shin ba don Allah ke azurta mu min haisu la nahtasibu ba, ta inda ba mu zato ba, da ba mu mutu ba tuni? An ba mutum Kuɗin miliyan 10 masalan, ko miliyan 5 masalan, ko miliyan 1 masalan, sai ya ware kuɗin miliyan, mutum miliyan 1 ne, sai ya ware na mutum 700,000 shi kaɗai ya riƙe. To sauran mutum 300,000 suka riƙe a cikin miliyan 1. To don Allah, wannan kuɗin na mutum 300,000 zai isa mutum miliyan? Ba zai isa ba. Amma muka koma muka roki Allah, ba muna ci abinci ba kullum ko ba daɗi? Ba muna sha ba kullum? Ba muna biyan kuɗaɗen haya ba? Ba muna sutura ba da sauran bukatu ba? Amma ga shugabanni wasu azzalumai sun saci kuɗaɗen mutum ɓoye, mun mutu da yunwa. In ji Allah ce wa tas'aluna Allah allazi lakum. Allah ce ku yi haƙuri ku roki Allah wanda shi yake komai, yu'til mulka man yasha wa yanzi'uhu mata sha. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya kuma ƙwace mulkin sanda ya ga dama. La yus'al amma yaf'al, ba wanda zai tambaye shi. To kaga amma ka dubi wannan da idon basira, kaga maganan tashi hankali, maganan menene bai taso ba. Mun fahimci addini, mun kuma san matsayin mu, mun kuma san matsayin jagororin mu. Sai kuma cutar da take tare da mu, wani dama manzo alaihi salatu wasalam ya yi magana kuma ya ba mu labarin ta. Shi ya ce satusibu ummati da'ul ummam, satusibu ummati da'ul ummam. Yace wata cuta wacce ta samu al'ummatan farko za ta samu al'umma na, inji manzo alaihi salatu wasalam. Ce wasu al'ummatai sun sha fama da wannan cututtuka, wannan cutar za ta samu al'umma sa, inji manzo alaihi salatu wasalam. Shi ne zafa abubuwa kamar guda shida, ta ce al'ashir wal batar wat takasur wat tashahum fi dunya wat tabaghut wat tahasud hatta takuna al-baghi. Kisa in mutum ya karanci musulunci gwargwadon hali, to babu abin da zai zama masa bako, domin duk abin da kake ke faruwa nan gaba ɗaya Allah ba da labarin sa, annabi ya ba mu labarin sa. Sai dai wasu abubuwan da aka ba da labarin su ba su ƙara so ba su suna nan hanya zuwa, amma a yi su a gaban mu lokacin rayuwar mu kenan ko bayan mun mutu. Amma duk abin da ke faruwa gaba ɗaya an gama, Qur'ani ya bayyana shi, annabi ya mana ƙarin bayani. Manzo alaihi salatu wasallam ce cutar nan da ta shafi al'ummatan farko da za ta shafi al'ummata, na farko akwai handama. Ko handama, mutum ɗaya ya azurtu ko da kowa zai mutu ba abin da dame. Sannan akwai cuta ɗan na haki, shine bato. Sannan akwai alfahari, takasur kenan. Kowa na ƙoƙarin a ce ya fi kowa kuɗi, kowa na ƙoƙarin a ce ya fi kowa abin da wani bai da irinsa. Ina sha'awa haka misali, Allah tsare, wancan ma na sha'awa haka, wancan ma na kusan kowa ma haka. Takasur, a ce ya fi kowa yawan iya, ya fi kowa yawan motoci, gidan zafi na kowa kyau, komai dai kowa haka yake ƙoƙari. Wanda Allah kaddara masa zai kai wani matsayin yana ƙoƙari, wanda Allah bai kaddara masa ko ɗayan goman abin ba zai samu ba, shi ma shi yake can. Wanda Allah ya riga ya rubuta masa a gidan haya zai mutu, ƙoƙari yake ya gina bene, ana tare da shi shi ma. Wani Allah kaddara masa har ya mutu ba zai sai babur ba, shi ma shi wai sha sai marsandi, ana ta ƙoƙari. Ina wata mai wannan. Wani Allah kaddara masa shi zai sa irin yadi mai ₦10, kullum wai sha kalli mai boy, shi ya sa. Takasur. Yasa Allah ce alhaakumu takasur. Wannan ya rudar da jama'a, aka kasa manta, aka manta da ni'iman da Allah ya mutu, musamman ta musulunci, yana hangen wani abu na duniya da ba bashi ba. Yasa manzo alaihi salatu wasallam ce wannan cuta ce wacce ta shafi al'ummatan farko, tana tare da mu, inji manzo alaihi salatu wasallam. Sannan da zalunci, inji manzo alaihi salatu wasallam, a cikin duniya. Sannan manzo alaihi salatu wasallam ya ce da kiyayya da gaba, za a tsira gaba a tsakanin musulmi da musulmi. Ka ji wani abin da bai kai ya kawo ba, ka ji musulmi da musulmi shekara ɗaya ba sa magana, ba sa sallama, abin ko wani abu ne na duniya. Wannan duk rashin imani ne. Sannan manzo alaihi salatu wasallam ce da hasada, gani kyashi. Ko da mutum na da abu, in ya gwanna da shi sai ta jin haushi, ya fi son a ce kowa ba ya da sai shi kadai don yin alfahari. To manzo alaihi salatu wasallam ya ce wa'annan abubuwa guda shida da wa'annan cututtuka sun sauka cikin mu gaba ɗaya sun shafe mu lokacin shi fashi sha ta fashi ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ga muna ciki ba, hatta ta kona labari zalunci, fashi da sauransu. To muka duba wannan abubuwa da idan basira, kaga yanzu ba mu karanta maganin cututtukan ba, ai mun karanta. Yanzu mutum ya aiki da wannan ayoyi, wa'annan ayoyi da kuma wannan hadisai, ba ya sha maganin wancan cutar ba? Don Allah ba zai warke ba? To Qur'ani kenan. Kisa mu maganin mu kenan Alqur'ani.
Inda ko za mu sha, ba ina nufin ka rubuta ka sha ba kai. Na ce maganin Alqur'ani. Don manzo sallallahu alaihi wasallam haya magana. Yace sayati zamanu ala ummati yashrabuna alqur'ana sharbatal laban. Yace wasu mutane da zo cikin al'umma wanda ba su da kan gado, da su karanta Qur'ani suna sha kamar yadda kake shan madara. Abin da yake nufi a nan, in an karanta Qur'ani shifa'un lima fi sudur. Kaga yanzu muka warku da wannan, muka yarda, muka ji, muka yi aiki da shi, mun sha maganin kenan. Abin da nake nufi kenan. Ka ce mu warke. Amma yanzu in aka karanta wannan mutum ya ji, bayan an gama sallar isha na mutum ya tashi, gobe sai ci gaba da wannan shirmansa, yaushe zai warke kenan? Illa ƙarshe Allah ce wa qul al-haqqu min rabbikum, ka faɗi gaskiya daga Ubangijinku, shine muka faɗa ɗin nan Alqur'ani. Faman sha'a falyu'min, wanda ya so yayi imani ya yarda, ya karantu da karantar Alqur'ani, ya tsira ya warke. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ce kai haba, ai mu ba za mu bari ba, mun saba, in ba mu siyasa ba za mu zo kada da mu. Wani da wani zara yi wa'azi ya tashi ce kai haba, yanzu ma bayan ga wa'azi ce maganar siyasa, mu ba mu siyasa bai za mu ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mai siyasa ba zai ci abinci ba. To kuma zan da ka mishi wai siyasa ya ci abinci haka da kai. To mu wannan idan Allah ya wa man sha'a falyakfur. An dai karanta Qur'ani, in ka yarda da Alqur'ani maganar Allah ne, alhamdulillah ka shiryu aljanna. In kuwa ka kafirce, ka butulce, baka yarda ba, ka ci gaba da aikin banza, to Allah ce inna a'tadna lizzalimina nara. Mun tanadi azaban wuta mai tsananin kuna ga azzalumai. Idan Allah ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Na fatan za mu takaita a nan saboda halin garin. In so bayan kira sallah ma na ko tambayoyi kafin mu yi addu'a. Na fatan abin da makaranta da kuskure Allah gafarta mana, wanda muka dace Allah ba mu ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Ta can shi ne abin da muka faɗa a can baya. Maganar sa taƙaice akan masu cewa a raba kasa, kuma su a fahimtar su ganin suke in an raba su za su ji daɗi, suna da arziki mai da saura, mu kuma za mu sha wahala muna sahara. To shine ke ganin cewa shi ya san Allah ke azurtawa, in sun ce a raba ce i a raba mana, mu ma kowa ya kama nasa. Wato inda rabon take da illa shine kamar da na faɗa ne, duk sasoshin nan ko ina da musulmi da kafirai. To shi za a raba, za a raba ne akan kasa ko kuma akan addini. To kaga nan mushkilar take. Da za a raba ne akan addini, wannan shi muke so da zai yiwu. Kaga da shi musulmi gaba da na kowane ɓangare a ware a koma guri ɗaya, kafirai ko su koma wani guri ɗaya, kaga an raba kenan. To kaga da masu rabon da suke buƙata a yi na kabilanci ne, da za in ka tsaya su kai ma irin wancan ne. Dama nasu rabon ba kawai ba ne na kabilanci ne dama. Kaga shi wata kabila da musulmin da kafirin ta suke a raba. Kuma a can din ne yake ganin la'alla a sha wuyan, akwai musulmin da kafiran kuma a can, shi ba abin da damai tunda ba kabilansa bace, don bai san addini ba. Yasa problem namu da muke fuskanta shine kabilanci ya zaunu a zukatan mutane sama da addini, wasu amma ba duka ba. Yasa mu ba za mu yi fatan a raba ba, sai mu yi fatan, mu dai fatan Allah ba mu zaman lafiya, wanda ba su gane ba Allah gane da su, in ko ba su da rabo Allah halakar da su, wanda suka gane kuma Allah zama tafi tare. Wannan shine domin da ga inda mutane suke ɗauka rabo rabo, ai ba raba nama ba ne. Kai da ke cewa a raba wata ne mai yawan Allah raba ma baka nan, kai mai cewa a raba, mai cewa a raba kafin a raba shi ba a duniya wasu tuni an gama da shi kafin a raba lafiya. Raba ma ka sani wasu kai Najeriya ma a raba ta lafiya balle Najeriya. Miliyan miliyan da su mutu kafin a raba. Mutane ba su da hankali sun ɗauka rabo kamar rabon cinyan kaza ne. Mai cewa a raba Allah shi ne farkon loma in an fara kafin ma a raba, a raba ba da shi ba shi. Kaga mara hankali shi bai sani ba. In Allah sa mu dace, Allah tsare. Na'am. Da mafara. To me ya kawo kisa? In ko an jarraba mafara ba Allah ba da ba Alqur'ani ko da musulmi ne, wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma wa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tabghi ko. Kaga Allah ya faɗa ai an jarraba fada ne kamar da kace misali Allah da kansa ce i aje ai rabon. To in aka je rabon wanda ya yarda, in aka samu wanda bai yarda ba, Allah ce ku da ku je rabon da wanda ya yarda ku taru ku yaki wancan. Yasa kun kashe shi kenan an yi daidai.
Malam, sukan ba da oda.
Eh?
Oda ya kama.
Allahu akbar. Yanzu da mutum tafa? To, to. Me ne bani ko? To, alhamdulillah, wannan bawan Allah ya musulunta yanzu. Allah sa musulunta shi amfane shi amfani mu gaba ɗaya. Allah tabbatar da musulunci zuciyarsa daga yau har tashin kiyama. Kuma wannan Allah sa mu duk mu zama masu tuba kullum. Shi yau ya shigo musulunci, mu kuma muna cikin laifuka. Yanda ya tuba zama yau ya zama na ƙwarai, yanzu da ya mutu dan aljanna ne gaba kata'an. Kaga a gaba da a masallaci ne zuwa wanda ke da garanti aljanna shi wannan.
Suna ya ne ko ya zabi Ibrahim. Kada kashe, in kashe shi ma ya yi, amma a ba shi wanda kashe musulmi kan ba daidai ba ne, kada kashe. Wannan shi ne kawai. Na yawa, bismillah.
Abin da Allah na faɗi cewa a yi ma musulmai kyara. Ko a na bayan can akwai abu da.
A na bai je gane yanzu da fahimta. A taƙaice an ce in musiba ta samu musulmi su bari kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga shi muna cikin musibu wa'annan yan kwanaki na tsawon wata ɗaya misali ko daga an daɗe. A kuma ana istirja'i din inna lillahi ana faɗa, amma kuma akan ƙara wasu bayanai, wani ne kaza, wani ne mana kaza, wani ne mana kaza. To wa'annan gunagun da akan samu daga mu musulmi ko kuma ƙasar mutane bayan an san Allah ne ke kaddara abubuwa, ya abin yake? A'a, istirja'i ga Allah bai hana a faɗi wanda yake sababi. Ya shi ne sababi ai, tilas a faɗi musabbab. Wani kaza shi ya ja mana wannan, shi ne sanadiyar ja mana wannan musiba, wannan ba laifi ba ne. Amma kada ka dogara gare shi, tun da shi ne sanadiyar ja musiban, wa zai yaye? Sai koma ga Allah. Amma ambatan wani ko wa'annan suka ja mana musiba ba laifi ba ne, don su din ne. Wannan musulunci bai hana wannan ba. Amma kada a ɗauka tun da sun ja mana ba mai yayewa, au kuma mun shiga uku, kuma ya za a yi? A'a, ƙarya ne wannan. Allah ya fi kowa. Wannan shi ne aka ce. Na ba.
Koma ga tambayan wannan force na force, zai kasance akwai kamar yadda za a sa state of emergency, wanda duk wanda aka gani yana wanda yake dai rioting haka a kashe. So in ya kasance musulmi ya je.
To ai shi ya kashe kansa ai. Misali, an ce wanda ya tawaye a musulunci ba ta kashe shi ba dama. Wanda ya tawaye ya fita ƙarƙashin shugaba, ya kafa tashi ƙungiya, yake yakan shugaba, musulunci ya kashe shi ko da musulmi ne. Kisa in an ba da umarni sojoji su je su kwantar da tarzoma, kada kowa ya fito. Misali, an iska sun ce za su yi riot gobe, hukuma kuma ta ce tana da su ita ma rundunanta, gobe za ta aika sojoji kamar 500 a wancan unguwa, kada wanda ya fito ya nuna shi dan tawaye ne. Wanda ya fito nuna dan tawaye zai fara da gwamnati, za a kashe shi. Wanda ya fito aka kashe shi, kai ibada ma, don dan tawaye ne, wannan kashe ba laifi ba ne. Wannan ba shi ne, don mutumin kirki ba tawaye ai. Ina ji muka karanta hadisan Annabi, in abu ya samu inda za mu je. Yaushe mutumin kirki ne yana tawaye, yana kona kayan mutane, yana sata, yana kwashe kayan mutane? Ba barayi ba ne ƴan iska suke bi ciki suke sata kayan mutane ba. Wani mutumin kirki ne wani mai mutunci ka gaishe a cikin wannan ƴan iskar? Ainihin shugabannin su na koli ƴan iskar su ba an ba su kuɗi suna zaune gida da suka samu dabbobi, ƴan iska, ƴan titi, ba san ciwon kansu ba. Su masu cewa ai su an ba su kuɗi ne, su kuma sun raba kuɗi sun canye suna gida, sai a tura dabbobi a jan cewa shi kaga suna fitowa su shugabanni. Allah sauke. Me ya kawo wannan rashin tarbiyya? Wanda bai tarbiyyar da ɗansa ba, ɗansa zama ɗan gareji, ya zama ɗan menene, area boy, ba sha kashi aka shi banza ba. Na'am, shi mai addu'a ko? To, wannan shi aka makaranta hadisi. Domin ya yi tambaya kan masu gudun hijira. A gudun hijira babu alheri a ciki, kuma babu hikima a ciki, kuma ba haka ne bai karantar ba. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, in ba manta da hadisin ba, ya ce, "Satakunu fitanun qa'idun fiha khairun min al-qa'im, wal qa'imu fiha khairun min al-mashi, wal mashi fiha khairun min as-saqi." Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, za a samu fitintinu kamar da muka samu kanmu a yau. To manzo alaihi salatu wasalam ya ce wa'annan fitintinu da bala'o'i suka tashi a inda kake. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ke zaune misali akan kujera ko kuma a gidansa, ma'ana wanda ke zaune shi ya fi amintuwa da wanda tashi tsaye. Wanda ya tashi tsaye shi ya fi amintuwa ga wanda ya tafiya. Wanda ke tafiya a hankali shi ya fi amintuwa ga wanda ya gudu. Da kaga wanda ya gudu ya tsira bai amintu ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan muna iya referring da bara wanda suka yi gudun August, haka wanda suka gudu da wanda suka tsaya, za a ga suwa suka samu alkhairi, suwa suka yi hasara, suwa suka yi nadama. Za a samu akasari wanda suka gudu ne. Wasu kwanan su ya kare sun mutu, wasu an yi hadari sun kakkarye, wasu an musu sata da abubuwan da dai duk ga su nan. Wani ya je da yake tsammani bai tadda gida haka ba, dawowa ba hali, duk an ji an sha wuya. Yi a fara ko kai baka tanadi komai a gida ba, ka ce za ka tara yaran ke gida, me kai a gidan? Kana nan ga aji yan iska da fasikai, ba ruwan iyaye, wai an kore ka, ka koma gida, me ka gina musu gida? Za ka je ka cinye su abinci, ba za su koro ka ba. An mai wannan misali. To manzo alaihi salatu wasallam a taƙaice, in kana guri abu ya faru, kada ka tashi ka je ko ina, ka roki Allah, Allah sauwake. Domin to abin da nake Ko da yaushe ko ake magana a duk kasa ɗaya ce, ko ba ka iya sanin a ina fitinan za ta fi girma illa Allah, Allah kada sani. Yadda kake tsammani Allah na iya canza abin, ba haka ba ne. Shi za duk inda kake ka tsaya ka gode wa Allah, ko roki Allah, Allah yayi. Shi za wannan hadisi zai karantar da mu matsayin wannan a taƙaice wannan tambayar. Sai mu yi addu'a. Sallallahu alaihi karim.
Na uku yake amsa maka, me ya kamata ka yi mishi a bayan matsayin kuna musulmi dukan ku?
Masha Allah. Wanda manzo alaihi salatu wassalam ya ce haramun ne musulmi ya kaurace wa dan wasu musulmi sama da kwana 3. In kuwa kaurace kwana 3, in su gaba ɗayan biyun ne suka mutu akan gaban, dukansu yan wuta ne. In ko ɗaya ya yafe ya ci gaba da magana da ɗaya, ɗan ne bai ya ci gaba da riko, shine dan wuta. Da malama suka yi bayani, kamar sallama, kai masa magana har sau uku. To sau uku bai ansa ba, ka kuɓuta. In an mutu kai ka kuɓuta, shine zai tattara zunubinsa da naka gaba ɗaya, in ji Annabi alaihi salatu wasalam.
Don ka fuskance shi, ka fuskance shi, shi canja fuskan shi, ya daure fuskan, baya sha'awan ya yi maka magana.
Shine ai nace in har matukan ka masa magana har sau uku bai mai dama ba, to laifin ya koma nasa. Sai dai ala ayi halin shi kullum mu'mini shi ake son shi da gyara. In kaga yana yiwuwa a samu wasu mutane su zama wato masu sulhun ta tsakanin ku, wanda kasan za su iya masa magana saurare su, to shi a sanar da su. Kuɗin saɓani tsakanin da wani ta kai mu ga har ma in na masa magana ko ma in na fuskance shi sai kau da kai. Ko na ga haka kusan sau uku, ina bukatan ko za a iya dan bincikansa ko mu zauna mana sulhu, kar kuma sake wani ibada mai kyau mai lada. Amma dai kan matukan kai sau uku bai ansa ba, ka kuɓuta, laifin ya zama nasa.
Na biyu kuma game da iyali, shin akwai ɗan fitinu da ke tasowa yaran zaya tawakkali ga Allah shine babba, amma shin mijin baya zama, kullum ya tafiya, yau ina nan, gobe ina nan, jibi ina nan, shin ya ce ya umarci iyalin shi su koma gida, akwai laifi a ciki cewa tun da ke abu ga ba zaman lafiya a suna Eh, ita kenan.
Tsakaninsa da ita kenan?
Kamata ku je gida ku zauna.
Can gari, can gida kenan.
Eh, gida.
To alhamdulillah, duk dai Allah bai bar komai ba a cikin Alkur'ani, kamar da ce mana in aka samu saɓani tsakanin mace da namiji, Allah ce a yi mata wa'azi. To aka yi wa'azin a shari'ance bata dawo akan abin da ake so ba, aka ce a yi mata hijira. Fil madaji'i shine daki ɗaya ake, amma ba za a kwanta kusa da ita ba. Sannan hawa na uku, a dan buge ta bugu wanda ba zai kai ga rauni ba.
A ba wannan tambaya nake nufi ba.
Na fahimta ai.
Sun gudan da ake cikin nan na yanzu.
Oh, irin wani, okay, a to wannan laifi ne. Okay, a na fahimta.
So yara suna hutu, kai kuma baka zama.
Eh, na fahimta.
Kace tun da ke haka ne, ku tafi gida ku je ku hutu, an gama hutun ku dawo.
A kai baka nan wai?
Ba na nan.
A to baka nan da yayi ba su na ba laifi wannan. In dai baka nan ne ka tura su, babu laifi. Can kai kana nan ne ka tura su don A baka nan da to dama zaman ka suke.
No, no.
In baka nan ya halatta ka tura su, in ka dawo ku dawo tare.
Yawwa.
Eh.
Don ka mutum baya zama.
Gaskiya ne.
You know?
Na fahimta ƙwarai.
Irin da just na yi musu wani ce to su tafi gida ran Alhamis.
Na fahimta.
Tun da ke bana nan.
Na fahimta.
Yes.
Masha Allah. Na fahimta.
Kai bayani a kai zancen mota wai suke cewa misali a raba ƙasa da sauransu. Misali a halin da muka samu kanmu a nan Najeriya, na sani a lokacin da Turawa mulkin mallaka, inda kahirai ne su suka haɗa ƙasar da ta zama yadda ake kiranta Najeriya yau. A lokacin kafin ta zama haka, musulunci da musulmi suna da tasiri a inda suke, a wajajen da suke. To misali idan kamar musulmi suka nemi cewa suna so su koma a wannan matsayi nasu na da don musulunci su da musulunci da musulunci su tasiri, zai zama laifi?
Eh, dai zamo dalilin zama ko ayin ban manta ba, har yanzu din mu muna tare da wasu arnan a can ne, kuma har akwai kafirai, kuma tarayya mu da waɗannan mutane mun karantar da wasu su da dama sun musulunta. Kaga an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Yasa tunda har mun zama kasa ɗaya, matsayin kuma muna da musulmi a cikin su, to ba dama mu ce mu raba da su. Domin kamar da na faɗa ne, in zai yi a raba sai dai in musulmi nasu za su dawo a gurin mu, mu ma kafirai mu su dawo a gurin su. Amma tsakanin musulmi da musulmi babu rabo har abada. Shi za Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya zo ya raba tsakanin musulmi a kashe shi. Yawa.